Hajiya Maryam, matar sakataren gwamnati, head of service, matan kwamishinoni da ke wannan wuri, permanent secretaries, wakilin kwamishinan 'yan sanda da kuma jami'ai DSS, civil defense da sauransu. Jama'a kowa da kowa, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya haɗa muna domin yaƙi da cin zarafin mata a jihar Kebbi, wanda ke kuma Najeriya halin da ciki ya fara tun jiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan aiki da matar gwamnati, uwar gidan matar gwamnati ɗauko, aiki ne na musulunci. Kuma lokacin abin nan Larabawa kamin addinin musulunci, sukan in sun haihi 'ya'ya mata akan turbuɗe su da rayuwarsu su mutu, ba don komi ba don abu biyu. Na farko, akan yi wannan, suka yi wannan saboda mace kar ta je ta yi musu abin da zai jawo musu kunya ko ta abin nan. Na biyu kuma, saboda kashe mata kuɗi game da sha'anin aure da sauransu. Sai aya ta Qur'ani ta sauka, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambaye mace wanda aka turbuɗe da wani laihi ne aka kashe ta. Aya ta sauka. Saboda haka wannan aiki da ake yi aiki ne na addinin musulunci. Farko gidan mata gwamna, wannan aiki da ke ɗauka, muna fatan Allah ya sa ya zama sabab shiga aljanna, Allah ya ba da nasara. To kuma akwai abu guda wanda yake koyo shi na je wajen walima, idan muka haɗu duka yin wannan magana ɗin. Shi ne abubuwan da ke ƙara lalata tarbiyya gare mu maza nake son in yi magana. Shi ne yawanci sakin mata da 'ya'ya. Mace tana ɗiya bakwai, takwas, shidda, baka tashi sakin ta ba sai ka nakasa ta. Wanda ta kaso bai son ta, wanda ka son ta kuma ba ta so ne. Sannan babban matsala, duk wanda ya tashi ya iske ga uwa ta da rai, ga 'ya'yan ga kuma kuna suna da yawa, yadda kuma uwar ba ta gidan nan, duk taimakon da zai ma idan ka tsufa yana da rangwame. Kuma bayan haka, babban matsala shine sha'anin tarbiyya. Shin halin da ake ciki yanzu, uwa da uba suna haɗe ma yaya sun kai tarbiyya yaya bisa ga ba a haɗe? Ran da duk ya kasance mace tana da ɗiya, ka sake ta ɗa biyar, shida, bakwai, kila tana a ce 'yar birnin Kebbi ce, kila a ce mijinta ɗan Jega ne. To in ba ya hattara ba, an yi wa 'ya'yan nan, in maza na in mata, masauki na uku. In mashiriri ta ce ko mashirici, yana zuwa wurin, tana zuwa wurin shiriritarta. Idan uba ya tambaya sai ta ce tana gidan uwa, alhali ko tana can wurin shiririta. In kuma uba ya tambaya sai ta ce tana gidan uba, alhali ko ba tana, in uba tambaya ta ce tana gidan uwa, alhali ko wasu wurin shiririta ta. In uwa mata tambaya sai ta ce tana gidan uba. Ai mutu wani sauƙi na uku. To saboda haka ni shawarar da ke ba maza game da sha'anin sakin mata da 'ya'ya, a yi haƙuri. Idan ka yi iyali ba ka ɗebe takaicinta ba ta ɗebe naka. Idan an iyali haƙuri, an san aure suna rabuwa suna dan ko ya faru suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma a dibi yanayin da ake ciki, uwa da uba suna haɗe, an tara 'ya'ya, ya an kai tarbiyyar su bisa ba a haɗe. Kai in ka tashi ka wurin ofis ko ka wurin buɗe abinci, ita ke tarbiyya, ita ke riƙe da su. Sannan su ko mata muna su mu jawo hankalin su. Yawanci su ba za su tashi rashin biyayya ba sai sun ga sun tara 'ya'ya. To a yi tunani cewa aljanna ake nema. Saboda haka lokacin ma ya kamata a ce mata sun ƙara jajircewa zauna lafiya da maza kuma su zan su yi biyayya, domin ita 'ya'yan nan da aka yi in mata ne za ku musu aure, abin da duk uwa ke yi za ta koya. Saboda haka shi ya babban kira na kowa ga ya waki haƙƙi. Mu maza mu waki haƙƙi, mata su waki haƙƙi.
Mai girma uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da mutunci da mutunta da ake yi, kuma wannan aiki da ke na jihar Kebbi, Ubangiji Allah sa aljanna firdausi. Kuma a shirye muke mu sarakuna muka ce a koyaushe mun ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka mu ba da haɗin kai da goyon baya ga irin wannan aiki kuma ga program na jihar Kebbi wanda ita gwamnatin jihar Kebbi ke yi a yayin da ake cikin ƙwarai da gaske. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.